Assalamu alaikum jama'a. Yau za mu fara da Excel, wanda muka fi sani ana cewa Microsoft Office Excel, wanda series ɗin shi na 2007 za mu yi amfani da shi. To, Microsoft Excel software ne wanda yawanci daga sunan ana amfani da shi wajen yin lissafi ko kuma a shigar da abin da zai taimaka ma wajen ba sai ka sha wahala da sunayen mutane barkate ba, wanda a lokaci kaɗan, sakan kaɗan, zai iya baka abin da kake bukata. Misali, a ce ka lissafa kuɗaɗen mutane na mutum ɗaya, kuma idan ka yi lissafin mutum ɗaya, za ka iya samun lissafin na mutane sama da ma 50,000 a lokaci ɗaya ba tare da ka sha wahala ba bin su ɗaya bayan ɗaya kana lissafawa. To, Microsoft Excel shine abin da ya kamata mu sani yanzu cewa a Microsoft Excel da akwai wayannan sandunan kamar yadda muka saba ganin su a wasu soft application, su ne kamar nan title bar. Shi sunan document a Microsoft Excel ana ce masa book, kamar yadda muka gani ana rubuta book 1 Microsoft Excel, ma'ana cewa wannan document ne na Microsoft Excel mara suna. To, idan muka zo ka bai suna, za mu ga sunan mu ya fito a nan. Nan muna da minimize, muna da maximize, muna da close. Kamar yadda muka saba gani a raguwan application, kace minimize zai je shi nan ƙasa, in ka dawo da shi zai dawo. Restore down, wato ya dan rage ma shi, ya dan rage ma shi kaɗan yadda za ka iya amfani da abinka. Yawwa, misali a ce yanzu na ce maximize, na ce restore down, zai dan rage min shi yadda zan iya ganin abubuwan da suke a bayan nan. Wannan kuma close, idan mun gama aiki za mu rufe gabaki ɗaya. To, a nan kuma muna da wannan menu bar ɗin nan. A menu bar ɗin nan, na farko shine office button ɗin nan. Wannan office button shine inda muka yi clicking za mu ga duk abubuwan da muke amfani da shi. A gafarce ni, shine za mu ga abubuwan da muke amfani da su, kamar buɗe sabon Excel, buɗe Excel ɗin da aka riga aka yi, wannan saving, watan adana shi, printing da sauransu, kuma har zuwa close. Na to, nan kuma muna da home menu, insert menu, kamar yadda duk wanda na clicking kowanne yana da abubuwan da yake kasansa. Insert menu, page layout, ga su abubuwan da suke ƙarƙashin page layout, inda za mu zo mu saita page, ya kake son page ya kasance, wani kala za ka bashi, ya kake son gefunan margin din su kasance, orientation din yayi a miƙe ne ko kuma a kwance, kamar yadda muka saba sa MS su ne landscape da kamar landscape da portrait. Yawa, size kuma size din littafi, choose a paper, wani irin paper kake so za ka yi amfani da shi ko kuma wanda kake amfani, choose a paper size for the current section, na wannan da kake amfani da shi, wani irin paper kake so ka amfani da shi don watakila za ka yi printing. Print area shine wannan, ina kake so ka yi printing. Now set print area, watan ka seta inda kake so ka printa bayan ka gama aiki. Watakila aikinka daga nan zuwa nan ne kuma zuwa nan, to sai ka seta su cewa daidai nan kake so ya yi ma printing. A wannan page break, kamar yadda muka saba gani a MS Word, watan ya raba pejin biyu, ya ma page 1, page 2, page 3. Background shine background ɗinka, abin da yake a baya da zaka ba wa pejinka. To, da sauransu da su formula, inda zaka amfani da wannan su sign, insert function, za ga su duk wannan function, hyperlink, if, average, maximum da sauransu. Wannan auto sum, ga sunan duk yadda suke, recently used, financial, ga sunan duk wanda za a yi amfani da su wajen harkar lissafi. To, kaga daga nan ma za mu gane cewa ashe ko Excel, yawancin aikin Excel na yin lissafi ne gabaki ɗaya. Math and trigonometry, ga su nan, ga su nan duk gabaki ɗaya, har da raguwa a ƙasa ma mutum yana so ya je ne ma, ga su nan, su sine, su cosine, duk irin su yadda muka saba ji a maths tun muna yara. Wannan data kuma shi ma ga abin da ke cikin data: from Access, from web, waye ka samo data daga internet shine from web, ko kuma ka yi da kanka da sauransu. Ka yi filter, watan za ka iya filtering ɗin aikinka, ka ware sunaye, kamar ka yi sorting kenan, ka ba da sunayen da suka fara da A duka, ka filtering ɗinsu, wanda suka fa ya jera masu alphabetically ko kuma serially yadda kake so.
Yawwa, za ka iya grouping ɗin aikinka da sauransu. Review shi ma ga yadda yake, view ga ragon su, su grid line, su waye da sauran, page break da ragon su da wanda in Allah ya dawo za mu tattaɓa wasu daga cikin su. A wannan matsayin na ɗan koyo da muke, sai dai mu taɓa wasu a cikin su, wasu kuma in aka je karatu na ƙarin sani, sai za ka ga wasu kuma wanda za ka so ka san su a gaba, insha Allah. To wannan shine. A nan za mu ga cewa a Excel da akwai nan da nake taɓa ɗin nan, duk wanda na taɓa, kowane box da na taɓa sunan shi cell, sunan shi cell, kuma kowane cell yana da sunansa. Yanzu kamar wannan da na taɓa yanzu, ga sunansa nan I, sai ka duba wani number ne, 10, I10. Kuma mu duba a nan wajen name box ɗin nan, wannan ɗan inda suna yake fito shine name box. Sunan wannan ɗan akwatin nan, box ɗin nan, shine a nan, shine name box. Kamar yanzu ka inda muka gani I10 na yake I10. To duk wayannan da muke taɓa su ne muke ce musu cells. Cells wato su ne akwatunan inda zaka tafa rubutunka a ciki ka yi lissafinka. Nan gefe kuma muna da scroll bar, wato wanda zai duba sama ko ƙasan aiki yayi yawa, za ga yana kana yin aikin yana yin ƙasa, yana yawa, shi kuma zai dinga gajarcewa, yana daɗa ragewa, yana ragewa, alaman cewa aikinka ya fara ƙaruwa da yawa. Haka zalika nan gefe, ko kai nan gefe ko kai nan gefe. Yawa, scrolling left right kenan, wannan kuma scrolling up and down. To za mu ga nan shine muke kira formula bar ɗinmu. Duk abin da kai lissafi a nan, formula ɗin a nan zai fito. Shi lissafi, kamar yadda za mu koya a gaba, za mu ga cewa formula a nan za ka tafa formula, za ka gan shi kuma ya fito a nan. Yawa, in ka zo ya baka amsa, amma duk lokacin da ka zo kan amsan kai clicking, sai dai ka ga formula ɗin ya fito a nan. Na to yanzu nan wannan nan da muke gani a nan ƙasa aka ce sheet 1, sheet 2, sheet 3, yana nufin cewa page 1, page 2, page 3. Yawa, za ka iya koma wani page, kamar yanzu na haka a ga na page 2, na page 3, kuma kowanne zan iya ɗauko shi na clicking na danne, zan iya ɗauko shi canja masa waje, in dawo da page 3, in danne, in dragging ɗinsa, in yi dropping. To wannan duk shine zan iya canja kowanne yadda ya kamata, ya danganta. Kuma kowanne zan iya canja sunan shi, in yi right click akai, in ce rename, ba shi sunan da nake so, kamar nan in sa mai suna Umar. Duka kurin in yi right click akai, in click akan rename, in tafa sunan da nake so, shikenan, in je next one. Duk wannan abubuwa ne masu yiwuwa. Insha Allah nan gaba za mu fara amfani da Excel din, mu ga yadda zai za mu kasance in Allah ya so ya.